Masanin tattalin arziki kuma wanda ya kai mai digirin digirgir a wannan fannin tattalin arziki, dan uwa Dr. Nasir Ja'far. Lokaci bayan lokaci, idan sha'ani irin wannan ya taso, muka tuntuɓe shi ko a ido da ido ko a yau tafi da gidanka, domin ya fahimtar da mu irin abun da ya kamata al'umma su sani da kuma yadda ya kamata su gane. Shin gwamnati irin mataki ta ɗauka ma daidai ne ko ba daidai ba a mahanga irin tasu na alƙalin masu da suke amfani da su domin ganin tattalin arziki ya samu mai ɗorewa, al'umma sun samu walwala? A wannan karo ma mun tuntuɓe shi.
Gaskiya wato yadda muka kalli wannan abu, abu ne wanda an yi shi daidai lokacin da ya kamata a yi shi, amma ba irin shi ne ma za a iya cewa maslaha ko mafita ta ƙarshe ba daga cikin irin musamman irin wannan yanayi da ɗan Najeriya ya tsinci kansa a ciki na cire tallafi na bazata. Ya kamata ne tun tashin farko wannan gwamnatin bai kamata kamar yadda waccan gwamnatin ta riga a cikin kasafin kuɗi ta ware maganan wannan subsidy ko kuma tallafi, ba ta yi amfani da shi ba akan wannan budget ko kuma kasafi na shekarar 2023. So ya kamata ne ya zama to an bi da shi a hankali ko a wannan gwamnatin. Ya zama to sai da aka gabatar da ire-iren waɗannan ababen da za su sanya wa mutane sauƙin rayuwa kafin ya zama to baki ɗaya an cire shi. Yanzu an cire, an kuma kawo irin wannan tsari wanda ana neman ne a samu sauƙi wa rayuwar 'yan Najeriya. To amma ta yaya wannan sauƙi ɗin zai zo, ko kuma ta yaya za a cetar da irin rayukan da yanzu suke ta salwanta a dalilin shiga waɗannan matsaloli da aka samu? Sannan wane irin tsari aka yi, me aka ajiye a ƙasa wanda zai taimaka ma ganin cewa dukkan abubuwan da aka nemi a kwaranye waɗannan azaba da al'umma take ji, cewa waɗannan machineries ɗin da aka sa in motion ɗin na gaskiya ne kuma masu gaskiya ne kuma za su aiwatar da aikin gaskiya? To amma notwithstanding, duk da hakan nan ɗin da so an ɗan hoɓɓasa na abin da ake cewa rapid response, wato kamar kawo agaji na gaggawa. So amma gaugawa yaushe ne za a fara wannan, wani lokaci ne? So kamar dai da muke cewa kowace gwamnati an ba ta dama ta ba da wayannan biliyoya ta kashe su a jihohinta, wanda hakan ne cewa akwai grant wanda kyauta ne, akwai kuma abin da su gwamnatocin jihohin za su fitar daga abin da su ma ake ba su, a hankali a hankali za su mayar ma gwamnatin tarayya, ma'ana ya zama kaman bashi kenan. Kashi 52 daga ciki shine kyauta, kashi 48 kuma za a cire daga services ko kuma abubuwan da ita gwamnatin ta jihohi ya kamata su mallaka amma ya zama to ba a ba su ba. So gwamnati ta sanya kwamiti domin aiwatar da wannan aiki, wanda kuma ta ba da wani tsari irin nata cewa gwamnatin kowace jiha za ta saya kaman buhu 100,000 na shinkafa, buhu 40 na masara da kuma takin zamani wanda za a ba sauran manoma domin sauƙaƙa harkokin abinci da sauransu. To in muka ɗauki misali tun waccan mako, tun Alhamis ta baya wadda aka yi wannan taro zuwa yanzu, shin daga cikin waɗannan gwamnatoci wace gwamnati ce ta fara aiwatar da irin waɗannan ayyuka ɗin? Alhali wannan aiki ne na gaggawa da ake buƙata, cewa mutane suna cikin matsala da aka janye tallafin nan. Lokacin da shugaban ƙasa ya ƙara wannan bayani, ba a ƙara kwana 3 ba face kowane gidan mai sun janye wannan tallafin, face kowane mai sana'a ya ɗaga sana'arsa, face kowane mai kasuwanci da kamfanoni duka sun ɗaɗɗaga farasoshinsu, alhali an bar mutane a cikin irin yanayin da suke ciki, musamman ma ma'aikacin gwamnati wanda shi bai da halin da zai iya motsa ko ta ɗaya, dole zai zamanto shine shanuwar yasa a cikin irin wannan dambarwa da za mu iya kira. So wannan shine babban matsalan da ake ciki da kuma halin da ake ciki.
To a dokta, mutanenmu sun ɗauka kawai tunda an ce kuma a ba da kuɗin nan kawai kuɗi ne kamata a rarraba, ko kuma in za a yi rabon abinci ne a ba kowa buhu biyu ko uku ko ɗaya ɗaya yadda zai daɗe yana ɗan ci shi ma ya ɗan more. Yaya wannan abu ya kamata mutane su fahimce shi?
A yadda ya kamata mutane su fahimce shi, yanzu misali bari mu ɗauki gwamnatin jihar Zamfara. Misali al'ummar jihar Zamfara muna da population ko kuma yawan jama'a da zai iya kaiwa kusan miliyan 3 zuwa miliyan 4. To lokacin da aka ce gwamnatocin jihohi su sayi buhuhuwan shinkafa 100,000, buhuhuwan masara 40,000, ga kuma taki, ya kake tsammanin cewa buhu 100,000 zai zagaya wa mu kasa su biyu, mu ce kowane gida, misali family household nawa muke da su? Mu ce muna da miliyan 2 a jihar Zamfara, muna da household miliyan 2. Ya za a yi in ma miliyan 1 ne, ya za a yi wa'annan su rabu a cikin su? Maganar ciyoyi ne ake magana a Alhaji Buhari. So wannan kaga akwai matsala. Ba wannan ne mu abinda muke kallo a ɓangare na tattalin arziki. Wannan fa ba zai yi maganin irin wannan matsalan da ake fuskanta ba a yanzu, ba zai magance ba rarraba abinci. So idan aka ci abincin ma, idan ma buhu ɗaya ɗaya ne aka baku, kuka yi wata 2 ko 3 buhu wannan suka ƙare, wa zai ƙara muku? Haka za A ci gaba, to kenan subsidy ya tafi, subsidy ya dawo kenan za a yi. So abinda muke cewa samar da kyakkyawan yanayi wanda kusan muna ganin cewa a hoɓɓasar da wasu gwamnatoci suka fara akan wannan tsari zai iya kawo ɗauki. In ya so shi wannan tallafi na gaggawa ɗin da ake son shine kawai a ɗan samu kila kafin a samu fara bada albashi, ya zama to ma'aikaci wanda ke aiki ne ko manomi ko kuma mutumin da dai shi ma ɗan ƙaramar sana'a yake da ita zai ɗan samu ya ɗan warware ya fara cin abinci kamun abubuwa su yi kyau nan da wata ɗaya, wata biyu. Wannan shine kawai abin da ya kamata wannan cire tallafi ya yi aiki a kai. So kuma abin da ya kamata al'umma bisa wannan tambayar ka ya kamata su iya fahimta kenan. Wannan tallafi ba an ba da shi bane saboda ya maganin matsala ta dindindin. Abin nan ne kaihin da ake ji yanzu shine ake so a dan magance shi kamun a sake sabon zama, a canza yanayi, al'umma su shiga cikin sabon babi na ci gaban yanayin tattalin arzikin rayuwarsu.
Dr. Nasir Jafar kenan, malami a fannin tattalin arziki kuma masanin tattalin arzikin da ya aibaka shirin Turbar Dimokuraɗiyya akan sha'anin cire tallafi da kuma tallafin da ake fatar a bayar na rage daɗi zuwa ga talakawan jihohi ta hanyar gwamnonin jihohin. To amma a ina gizo yake sakar? Shi yasa muka koma wurin Dr. Nasir Ja'far muka ce ya kamata ya bada shawara ya duba talaka me ya kamata ya fahimta, me ya kamata ya gane, wani irin tsarin mulki muke akai a halin yanzu, shin gurguzu ne ko jari hujja ne ko kama karya? Domin kada ya ɗauka abubuwa za su ci kasancewa ne kawai yadda ake faɗa, demokradiyya tana da romo. Ya yi kwance kullum yana jiran in an ce an mai tallafi a wannan wata za a ci gaba da gini har tsawon shekaru 4 masu zuwa. Dr. Nasir Jafar ya ce kafin nan zai fara da yabawa ga wasu gwamnatocin jihohin ƙasar nan da a wuri suka fara nuna jinƙansu ga talakawansu da kuma irin yanda suka yadda wannan tallafi zai fara isa domin a rage tashin tashina da irin rigingimu da yunwa take kawowa tsakanin talakawa.
Eh, to magana ta gaskiya kamun in kai can shine cewa a zan yaba wa wasu gwamnatocin jihohi da suka yi ƙoƙarin samar da kyakkyawan yanayin. So amma misali gwamnatin jihar Zamfara ta ware kaman iyali ko kuma magidanta 200,000 waɗanda suke masu mummunan talauci ne, 200,000 cewa za ta taimaka musu da ɗan abin da baka rasa ba. Sannan ma'aikatan gwamnati su ma za a ba su abin da ake kira shi ma irin wannan tallafin, wanda mu muna ganin yana da kyau a wannan yankin ita gwamnatin jihar Zamfara ta kalli wasu ababe, ta kalli ko kuma ta yi koyi da abin da irin gwamnatin Ekiti suka yi ƙoƙarin yi na tabbatar da cewa masu bin bashi daga cikin ma'aikata na daga promotion nasu ne ko kuma wasu haƙoƙi kamar irin waɗanda suke da kamar albashi na musamman, kamar ɓangaren lafiya da ɓangaren masu koyarwa a manyan makarantu da sauran ire-iren waɗannan ɓangarorin, ya zama to gwamnati duka ta cika musu alkawari, ta ba su packages ɗinsu, ta ba su kuɗaɗensu. Inda can kana karɓar kuɗi 100,000 ne, to yanzu ya zama to akalla kana karɓar 150,000 saboda cika maka waɗannan alƙawura ko kuma sa maka waɗannan promotion ɗin da aka yi. So irin wannan yanayi yana ƙara buɗa mana idanu cewa a gaskiya a yanzu ɗan adam bai kamata ya zauna yana jiran kafa ɗaya ta bashi abin da zai ce rayu da ita ba. Yanzu lokaci ne da za a iya cewa jari hujja ta fito da kanta a tsirara, wanda bai yadda ya bi iskan da ke tafiya ba to za a fa bar shi a matsayin talakan tilis. So wa'annan tsare-tsare da gwamnatoci suka yi ya zama to shi ne zai dan bada kyakkyawan dama. Misali kaga gwamnatin Zamfara ta ce za ta saya kaman manya-manyan motoci waɗanda za su riƙa kai yara a makarantu, musamman ɗalibai na primary school. Sannan za ta sayi abunan buses suma guda 50 ne, wanda shi ma duka taimakawa ne. To kaga an rarrage muku kuɗaɗen hawan keke napep, an rarrage muku kuɗaɗen hawan kabu-kabu da wayancan da waɗannan da sauransu. To duk wani abu da ka samu kai kuma rara, to yana da kyau ka jefa shi cikin misali kamar harkar noma ko kuma harkar kiwo ko kuma harkar 'yan sana'o'i waɗanda tsakanin kai da makwabcinka ma za ku iya riƙa musayar kuɗi da kuɗi. So da ya zama to rayuwar ta ci gaba da tafiya. Amma in aka ce a ci gaba da zama a irin inda aka baro, to al'ummar mu gaskiya za a ci gaba da kamar yadda nake cewa na ji wani rahoto cewa wani bawan Allah an je makabarta an rufe wani bawan Allah da Allah ya mashi rasuwa, shi ashe yana can gefe da shi ma nashi gatari da kwashe, ya ce to an gama rufewa shi ma a zo a rufe shi, saboda shi ma kabarin ya yi mashi zaman rayuwar nan. Da wayanda zaka gani kwana 3 kwana 4 ba su ci abinci ba. Duk ire-iren wayannan abubuwan ai akwai dole yadda idan yanayi ya motsa, idan zamani ya motsa, to al'umma ma ta motsa, kar a bar ku a baya ko kuma ka karɓi defeat cewa a'a kai yanzu ka kasa, kai ma ba za ka iya ba. A'a, Kai ma ka tafi a matsayin kai ma ɗan jari hujja. Wannan shine abin da ya dace kowa ya zama.
A saman teburin Turbar Dimokuraɗiyya aka ji masani a fannin tattalin arziki Dr. Nasir Ja'far, yayin da teburin Turbar Dimokuraɗiyya ya tuntuɓe shi ta wayar tafi gidanka. Mai sauro, duk daga anan shirin Turbar Dimokuraɗiyya wannan rana kammala. A madadin Radio Najeriya Pride FM na sashen shirye-shirye da jagoran shirin kamar kullum mai gidan gidan Mallam Muji da Bana Mallam Bello, a madadinsa da duka sautukan da kaji, ni ne na shirya shirin kuma na gabatar maka da shirin. Dan uwanka Buhari Sani nake cewa na barka kalau.